Suka dinga jifan Annabi alaihi sai da jini dinga kwarara. Sana ya ce tun da yake a rayuwarsa alaihi bai taɓa ganin ruɗewa irin taron nan ba. Dan da aka yi Uhud, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da shi, ka taɓa ganin irin na Uhud? Ya ce ai wadda na gani a Ɗa'ifa ta fi wannan. Wannan ɗin sai gashi da jama'a ya zo. Yau ta bi ta kansu, sun tsiyace duk ƙasar Laraba ba mu tsiyata irinsu. Sai suka ga ba abin da za su iya banda za su jingina da musulunci, shine saukin su kawai. Da suka zo ba musulunci, annabi sai ce to, aka suka kafa tantuna a wajen gari, sai ce a zo a ba su guri a cikin masallaci su dinga wuni, in zai huɗu ba suna ji, in yana magana da sabai suna ji. To aka ba su guri suka zauna. A cikinsu akwai ƙaramin yaro, shine bai kai shekara 20 ba, Usman ibn Abil As radiyallahu anhu, sai suka bar shi a can. Wannan abin lahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu tattauna magana ne akan yaƙin Tabuka wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya je. To yaƙin Tabuka ya faru ne a shekara ta 9 ta hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi alaihi ya fita a cikin watan Rajab. To yaƙin Tabuka dalilin yinsa shine Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da addini na gaskiya, ya kuma yi ƙoƙari iyayensa alaihi salamu da ikhlasi da hikima da lumana wajen isar da shi. Amma zuciya ta ɗan adam da shaiɗan ya sa aka ja rigima da shi, aka sha ta daga. To aka dinga fafata yaƙe-yaƙe. To daga cikin wanda suka fi kowa ƙarfi da tasiri a wajen yaƙar Annabi alaihi salatu wassalamu su ne Ƙuraishawa na Maka. Suna da faɗa a ji na tattalin arziki, suna da faɗa a ji a sha'anin addini, suna da faɗa a ji ta hanyar shugabanci, saboda su ne maƙotan ɗakin Ka'aba. To fatahu Makka da aka yi, shikenan an gama da ƙarfin Ƙuraishawa, dole suka miƙa wuya. To sai ƙabila take da ƙarfi, ita ce Ƙaisu Ailana. To Ƙaisu Ailana daga cikin ƙabilar da suke da ƙarfi a cikinsu su ne Hawazin, wanda a Gazotul Ahzab su suka fito da mutum 6,000, wanda Ƙuraishi ma da 4,000 ta fito. To su ma suka tunkari Annabi alaihi salamu tun yana Maka, lokacin da ya buɗe Maka ɗin, suka ɗaura ɗamarar su zo su yaƙe shi. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya tunkare su a Maka, ya shirya ya fita ta gurin da ake kiransa Shabika. Annabi alaihi ya tafi da mutum 10,000 a wanda ya taho da su daga Madina, wanda suka hada da Muhajiruna da Ansaru. Wannan su ne wato ginshiƙi da musulunci ya, wato rufin musulunci ya tsaya a kansu. Wannan ba a da ja a kansu, ba a da tsoro, babu rashin tsari, saboda dukkan wata tarbiyya da ake buƙata sun samu.
Sai aka sami mutanen Makka wanda suka musulunta ranar fatawa Maka, saboda afuwar da aka yi, mutum 2,000 sun shiga cikinsu. To su lokacin farin shiga ne, an tafi hanya, sai waɗansu daga cikinsu da san Allah ba subhanahu wata'ala sosai, farko farkon shiga ne, sai suka yi alfahari, suka ce lan nughlibal yawma min kasara, yau in dai yawa ne zai sa a karya mu, wani ya sai karya mu, 12,000 ne. Suna zuwa ku aka yi musu kwantan bauna, aka yi fata-fata, duk aka tarwatsa su. Annabi alaihi salamu bai fi mutum 7 zuwa 12 ba tare da shi alaihi salam. Sai da ya sauka daga kan alfadararsa yana rajiz, yana cewa ana nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib, saboda babu tsoro. Ga mutane sun yi ca, amma shi yake ta fito da kansa. Ya sauka da kan alfadara, suna riƙe ta waɗanda suke tare da shi ɗin. To daga cikin abun mamaki a lokacin akwai Abu Sufyan ibn al-Haris, wanda shine ya fi kowa matsawa da ƙin Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma ɗan mazazar suke, kuma yana daga cikin mutum biyar da suka kowa kama da Annabi alaihi salam. Shine wanda Hassan ya dinga rafkarsa, ya ce ala abli Aba Sufyana anni fa anta mujawwahun nakhabun khawa'un bi anna suyufana tarakarka abdan wa abdud dari sadat hal ima'u. To shi kuma a lokacin da aka buɗe makaɗin, sai na alisoro da 'yan mazazar suke da dalar, sai ce masa je kaka ce da shi tallahi da ƙar'asar kallahu alaina wa in kunna la khadi'in. Sai Abu Sufyan ne je shi da Annabi alaihi salamu, tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. Sai ce na yafe maka. Sai na Ali ne ya nakalta masa domin ya tunasar da shi Annabi Yusuf alaihi salam, haka yan wasu suka faɗa ya yafe musu. Annabi alaihi baya son Annabi Yusuf alaihi salam fi shi afuwa. To ikon Allah sai ya zamana a wannan ranar Hunaini Abu Sufyan bai gudu ba, shi ne ke riƙe da alfadar Annabi alaihi salam. Ya ce da shi man haza? Sai ce ana ibnu ummika. Bai ce ana ibnu ammika ba, ni dan baffanka ne. Sai ce ni dan babanka ne, saboda mace ɗaya ce ta shayar da su. Nan ma yana so ya tunatar da Annabi alaihi salam abin da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Harun ya ce ya ibnu umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Nan ma Allah sake jinjina masa. To da aka yi wannan, aka yi kiran, ya ce da Abbas radiyallahu na da ashaba Samura, waɗanda suka yi mamu baya a Hudaybiya ƙarƙashin farar ƙaya, su nake so ke kira. Sai ce ya ahala Samura. Sai suka ji murya daga nesa, saboda yana da gwarjen murya. Sai suka ce ashe ba ma tare da Annabi alaihi salam. Sai suka rinsa ido, suka yi kukan kura, su gaba ɗayansu suka dawo. Amma da suka zo aka dinga ɗauki ba daɗi, suka ce sai suka ga yaƙi ne ba nasara, ko mutuwa suke so a yi. Annabi sai duba ya ga haka, sai dintsa ƙasa, sai haka, sai ce in hazamu wa rabbi Muhammad. Suka ce daga nan sai suka ga takubban wa'ancan sun dakushe, sai ka maka tura keke rududud, shikenan. Kuma sun fito da ƙarfi, duk wanda yake da bawa ya fito da duk bayin da yake da su gaba ɗaya, ya fito da duk garken raƙuman da yake da su gaba ɗaya, ya fito da garken tumaki da awaki, duk suka fito wai saboda su yaƙi na mutuwa saboda kare wa'annan. Allah ba da sa'a, gaba ɗaya aka karya su, aka ƙwace wa'annan. To su suka fi kowa ƙarfi a ƙasar Larabawa, sai aka karya su daga Hunaini, wanda Annabi sai dinga raba raƙuma ɗari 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 ɗari, ya rabar da tumaki da awaki guda 21,000, ya dinga auna zinare da kwano kamar gero. To daga nan dukkan wani mai tashin karan hanci a ƙasar Larabawa an gama da shi, sai wanda ba a rasa bai facal-facal. Saboda haka ƙasar Larabawa kaf ta zama ƙarƙashin Annabi alaihi salatu wassalam, ba mai motsi, ya fi ƙarfin kowa alaihi salam. Saboda haka sai jama'a kuma suka yi ta karɓar musulunci duk ƙauyuka sahara sahara suka dinga fitowa ƙauyukan sahara suka miƙa wuya, waɗansu saboda ƙauna, waɗansu saboda tsoro, waɗansu don saboda su samu majingina mai ƙarfi su wuce zilla. To yin wannan Da Annabi alaihi salatu wassalam ya duba tun ranar da zai sa kafarsa a Madina alaihi salamu sai ta faru. Dama ran da zai shiga Madina alaihi salamu an tare shi ana waƙa dala albadru alaina min saniyatil wada, sai ya tabbatar zai gamu da kalubalen Yahudawan cikin garin Madina. Ya tabbatar zai gamu da kalubalen Larabawan ƙauye na gefen Madina. Ya tabbatar zai gamu da kalubalen Ƙurayshawan Makka, za su biyo shi ba za su ƙyale shi ba. Zai gamu da kalubalen Larabawan Najidu, kuma zai gamu da kalubalen Farisa da Rum, saboda su a waje suke suna ta yin mulkin mallaka, suna faɗaɗa ƙasashe. Wannan abin da yake ya hana su faɗaɗa ƙasashe, ƙasashen da suke ƙarƙashin su ma duk sun musulunta kuma za su yi musu tawaye. To kawai annabi sai yana zaune sai aka zo aka ce masa Rum a lokacin su ne daula mafi ƙarfi da sojoji da aka ba wa horaswa ta aikin soja ƙwararru, kuma sana'a su ce kurin aikin soja. Aka ce ga sanan sun zo Balka'u Sham, shine wanda yanzu ake kiran ƙasar Jordan. Aka ce ga sanan ana. Annabar sama ya ji sahabbai hankalinsu ya tashi, suna ta tunanin lalle za a farwa Madina. Ta kai an ce akwai ranar da wani ya zo ya bubbuga sai na Umar radiyallahu anhu ƙofa cikin dare, yana buga masa sai fito da sauri ya ce sun zo ne. A ce abin ya kai ya shiga cikin zukatansu, sun zo ne. Sai ce a ba su ba ne. Ya faɗa masa saƙon da zai gaya masa. To a lokacin da wannan abu ya faru, Rum ta zo, ita ce arhabu kowa, ita ce daular da ta fi kowace daula kwarjini da ban tsoro a doron ƙasa a lokacin. Saboda haka Laraba suka fahimci cewa wannan abun fa ya ɓaci, za su shigo su tadda Annabi alaihi salam. Saboda haka babu abin da yake gaban Annabi alaihi salatu wasalam da musulmi sai ɗayan biyu: ko su zauna a Madina, Rum ta shigo har Madina a fafata, ko kuma su su fita su tare su a can. A zaɓi a zo Madina a riske su a can shine mafi sauƙi, amma kuma akwai haɗari a ciki. Haɗarinsa na farko, duk nasarar da musulunci isamu, Rum in ta keto har zuwa Madina, duk inda yake ƙarƙashin musulunci ta ƙwace shi kenan. Sannan kuma ta zo ta tadda musulunci har cikin gidansa. Idan ta aka yi rashin sa'a ta tumɓuke Madina, shi kenan babu cibiyar musulunci. Sannan kuma Annabi sun ba shi da ikon da zai tsarawa kansa inda za a buga yaƙin da kuma lokaci. Saboda haka sai ya zaɓi wanda ya fi wahala a fita don a kare ƙasashen da suka musulunta, kar a rushe duk nasarar da aka yi ta shekara 9. Sannan kuma shi zai samu damar shata inda za a yi yaƙin da kansa, kuma shi zai tsara lokacin da za a fara yaƙin. Amma in aka yi masa dum aka afko masa, to ba shi da wannan, kawai sai dai karɓi abin da ya faru. To amma a lokacin da ya zaɓi wannan, Allah ya ambaci abin sa'atul usrati. Wato akwai abin mamaki ga mutanen da suke tare da Annabi alaihi salam. Ya yi haka alaihi salamu domin ya yi tankaɗe da rairaya, domin Madina ta cika danƙam. Ya san akwai bara gurbi, akwai tatattu, kuma zai jarrabawa, sai ce a fita. Amma lokacin da yake ya ce a fita alaihi salamu, an game da matsala ta tattalin arziki, ana cikin matsi. Sannan noman da suka yi ya bura, ya ɗauki nuna, ɗan lokaci ƙanƙani zai kai za a shiga cikin wadata, za a girbe, a kwashe, a sauke da binai, kuɗi su samu, abinci ya samu. Annabi alaihi ce kowa ya bar amfanin gona ta sai lalace, kawai a fita. To wannan abin da suka yi shi kaɗai in shi suka yi a duniya sun yi rawar gani. Annabi alaihi ya gaya mana a lokacin Banu Isra'ila akwai annabi daga annaba alaihi salamu da zai fita yaƙi, sai ya ce wanda duk aka ɗaura wa aure amaryarsa za ta tare, to kar ya fita, nan ba zai iya yaƙi ba. Wanda dabbobinsa suke da ciki sun kusan haihuwa, shi ma ya zauna, don hankalinsa yana kan dabbobinsa. Wanda yake gini ya kai linta, shi ma ya zauna.
Ya zaɓi wanda ba su da matsala aka fita, amma annabi sai masu waɗannan matsalolin ya ce a fita gaba ɗaya. Suka kuma haƙura da wanda suka yi auren angwaye da waɗanda suke duk amfanin gonar an wahala, kuma gashi ya zo, sai ya ce a fita, shine sa'atul usrati. Sannan akwai tsawon tafiya. A yanzu da aka yi sufiyo, aka yi hanya, aka yanke duwatsu, aka yanke ƙorame, aka yi gadoji, kilomita 700 ne a yanzu da aka yi mata wani kilomita 700. A wancan ku ka san irin kwane-kwane da ake tafiyar ƙasa, a hau dutse a sauka, a shiga rami a fita, sai ta hau da kilomita 1000. Sannan babu bishiya wacce za a huta, babu kuma idan ruwa, daga duwatsu kawai sai rairayi. Ga nisa, ga tattalin arziki, babu abun hannu, ga kuma abin da ake takamar da shi lokacinsa ya zo, aka ce su bashi haka ilalace ko su fita, suka fita. Sannan kuma a lokacin ana tsananin zafi, ba iya condition, babu kankara, kowa salka ce kurin da shi ta ruwa. Saboda aka fita ba cikakken abinci, babu ruwa isasshe, sai 'yan salkoki. To shi sa Allah ya ambaci abin sa'atul usrati. Sannan wanda za a je a yi aron gama da shi ɗin shine ƙarfin da ya fi kowane ƙarfi a duniya a wannan zamanin. Kawai sai suka yanke a fita. To suka amsa wa Annabi alaihi salatu wasalam fitar. To da za a yi wannan fitar, Annabi da izaɓa, abu na farko da yake ciki tankaɗe da rairaya don a gane sahun muminai, a gane sahun munafukai. To kuma an gane. Sannan na biyu, don ya zaɓa wa kansa lokacin da za a yi aron gamar, ya kuma zaɓa kansa mahallin da za a yi aron gamar alaihissalam. Na uku, don ya ba su, ya saka musu ruhi na yaƙi a cikin zukatansu, cewa ba sai da Laraba za su kaura ba, ko da wace irin ƙabila a duniya za a iya kausawa. Sannan kuma yana so ya koya musu su samu zurfin fahimta na strategy na yaƙi, domin su fita inda ba su saba ba, su ga irin yanayin gurin don su shirya ko da nan gaba a bayansa za su iya aron gama da kowace al'umma. Sannan alaihissalam ya shirya wannan ne don ya tarbiyyantar da su, ya horar da su akan ɗaukar nauyi da kuma jure wahala. Sannan Annabi alaihi salatu wasalam ya zaɓi wannan fitar domin ya ja hankalin mutane duk, ya zama hankalinsa ya koma kan maganar yaƙi. Sannan ya yi haka alaihi salamu domin ya kare musulmin da suka musulunta suke cikin sahara, ba za a bar cikin wahala ba, domin lokacin da suka zo nan suka kewaye, duk musulmin da suke nahiyar cin zalinsu kawai suke yi, su ƙwace dukiyar wannan, su karɓa matar wannan, su farwa gidan wannan. Nan da nan aka shiga aka fitarsa da alaihi salam, Rum ba ta tsaya ya riƙe su ba. Sai suka ce mutumin da ko mutanen da ana wannan tsananin zafin rana cikin sahara, cikin duwatsu, zai yi tafiya ta kai ta kilomita 1000, kuma in ya je ba huta zai ba, aran gama ike nufi zai yi da wanda ya fi kowa ƙarfi a duniya, to wannan ba zai tarba a wajen yaƙi, wannan himmar mai ita ba zai tarba. Saboda kai sai suka gudu, sai je ta rabba komai. Saboda haka yaƙin Tabuka ba a yi doki in doka ba, gudu suka yi. Annabi sai samu dama ya zauna a gurin don duk masu jin labarinsa su gan shi, halin su yi mu'amala, su ji maganarsa, don ɗabi'arsa kyakkyawa ta mallake su kuma ta yi salam. Da wato wannan shine dalilin zaɓar wannan lokacin da kuma Annabi alaihi ya ce a fita. To tunda wannan ne, Annabi alaihi duk lokacin da za a yi yaƙi jirwaye da kamar wanka yake. Idan zai yi wajen Zaria yaƙi, to sai dinga tambayar labarin Daura, dinga labarin Kazaure, zai sai hankali nan kawai na fitawa zai ce kawai sai ina. Amma da za a je Tabuka alaihi salamu, sai ce Tabuka zani, don kowa ya shirya tafiya ce uwa uwa. Sannan za a shiga cikin ƙungurmin daji, kuma akwai tsananin wahala, akwai buƙatar taimako. Saboda haka sai aka idar da sallah, Alaihi salatu wassalam ya hau mimbari ya faɗi abin da ya faru, kuma ya ce ya zaɓa a fita yaƙi, amma taimako yake so musulmi su yi. Yana gama faɗa sai na Usman radiyallahu anhu ya ce alayya mi'atu ibilin bi ahlasiha wa aqtabiha, na lamunce da raƙumi 100 radiyallahu anhu da shi da duk abin da raƙumin yake buƙata kaf, sai dai mutum ya hau. Annabi alaihi ya ji haka, sai sina Usman ne in annabi sai na taka kafarsa a ƙasa, sai na ƙara wani raƙumi 100 bi aqtabiha wa aslabiha. To yana faɗar haka sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'adal yau, duk abin da Usman zai yi daga yau ba zai cuce shi ba a gurin Allah. Ya yi aiki guda ɗaya wanda ya karɓe shi kaf rayuwarsa. To wannan dama ce Allah yake ba mutum. Sai ya sake cewa na ƙara raƙumi 100, sai da ya je raƙumi 900 da duk kayansa. Annabi alaihi salamu yana jin haka sai ya ɗaga hannu sai ce Allahumma ighfir li Usman ma aqbala wa ma adbara wa ma akhfa wa ma a'lana wa ma asarra wa ma jahara. Allah ka gafara ga Usman, abin da ya wuce da wanda zai zo nan gaba, da abin da Usman ya ɓoye da abin da ya bayyana a fili, Allah ka yi masa gafara. Usman sai ya ce ina zuwa. Da ya shiga gida sai da ya zo da dinare 1000. Sai annabi alaihi sai ce Allahumma da an Usman fa inni an huradin. Allah ka yadda da Usman, na yadda da shi. To su ne amalika. To ya fito ya ba da darasi, bai saurari cewa akwai masu kuɗi irina ba. Annabi alaihi ka zo ka kirawo mu ka yanka mana abin da za mu bayar, sai ɗauka da shi ake shi kaɗai. In bai yi wannan ba yaƙin zai kare, so da in kowa bai yi ba shi yayi. Yana yin wannan sai suna Abubakar radiyallahu anhu ya miƙe ya ce ya Rasula, ga abin da na mallaka, shi kuma dina dirhami 4000 yake da shi kaf. Sai ce ga su. Annabi alaihi salam ya ce ma tarakta li ahlik, me ka bar wa iyalinka? Sai ce taraktu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzansa. Wani zai ga kama abin da sana Abubakar ya bayar kaɗan ne. To shi tun farkon musuluncin duk abin da ya mallaka yake ɗauka ya bayar. In ya sake tsururi ya samu wani abu taso sai ya bayar. Da za a yi hijira ma dukiyar sai ɗauka kacukan ya bayar. Subbatar duk ina za a yi, to a lokacin iya abin da yake da su kenan. Sai ce su ya bar su, ya ba musulunci. Sina Umar radiyallahu ya tattaro dukiyarsa ya raba ta bi kacokan, ya ce ya Rasulullah, ga rabi na bar na baka, rabi kuma zan ci gaba da juya ta ga iyalina. Sina Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu ya tashi ya ce ga rabi ya Rasulullah na dukiyata. Sai ya ce Allah ya maka albarka a cikin abin da ka bayar, ya maka albarka cikin abin da ka bari. Suka yi wannan. To wayannan bayan Allah su suka ɗauki nauyin yaƙi. Farko sun yi tasu gudunmawar. Na biyu sun yi gudunmawar da masu kuɗi suke da ita ba su ba. Suka yi tasu, suka yi ta masu iko, sannan suka yi tasu, suka yi ta wanda ba su da iko. Abu uku suka yi wa Allah: sun yi tasu, sun share wa annabi sun hawayen wanda suke da shi ba su ba, kuma sun share masa hawayen wanda ba su da shi ba za su iya ba. Wannan su ake kira amalikatul islam. Su suka fito safuwa. Da ba su yi wannan ba, da annabi ya ga takaici.